Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, particularly yan uwanmu da muka yi aiki da su lokacin tsohon gwamnatin da ta gabata ta tsohon gwamna Muhammad Bello Matawalle Maradun. Alhamdulillah, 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 godiya ta tabbata ga Allah. Kamar da muka sanar da cewa yau Lahadi akwai meeting a gidana a nan Gusau ta cikin jihar Zamfara. Sai yanzu muka kammala meeting ɗinmu. Kuma masha Allah, mun tattauna mu da sauran kwamishinoni da special advisors da permanent commissioners da permanent members da DG DGs ɗinmu da SSSA ɗinmu, kuma duka mun cimma matsaya guda. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa mu, ya ƙara haɗa hankulanmu, ya ƙara taimaka mana, ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ci gaba da ayyukan alheri da kuma ba da tamu gudunmawa don jihar mu ta jihar Zamfara ya kasance ta yi gogayya da sauran jihohin da aka yi ta tare. Kuma an nuna kishi, an nuna dattako, an nuna tare, an nuna kishin al'umma da kishin jihar mu. Yanzu abin da ya rage gare mu, muna kiran babban taro wanda insha Allah da yardar Allah za mu gudanar da shi ranar Talata da ƙarfe 11 kamar da mun ka sanar. Taronmu yana nan, za mu yi taro shi ma a gidana, kuma da yardar Allah za a yi taro da ƙarfe 11 na safe. Saboda haka don Allah kowa ya kasance ƙarfe 10 ya riga ya zo kafin 'yan kwamitin da za mu tattauna da su su iso. Allah ya mana jagora, Allah ya kore shaiɗan da shaiɗanu tsakaninmu, ya tabbatar mana da gaskiya da amana, kuma ya ba mu nasara ga dukkan abin da mun sa gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Honorable Turaki Abubakar Prince Mafara.